ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأس الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقراب فريد داري على الإدلاقي حاتم الأتمين أبو إسحاق الحاج إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله الشيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية بجاه رسول الله. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Alhamdulillahi, jiya muna zama na 120 a cikin Jawahirul Ma'ani. Bayan jiyowanmu jiya muna magana akan ladan salatin mala'ika da ladan salatin ɗan adam, yaya bambancinsu. Shaujani yana cewa salati na mala'ika, idan ana ba da bambancin salatin mala'ika da salatin ɗan adam, to kaman habba ƙwaya ne, har yana kaiwa daga habbatun, hardalun, habbatun, kantirun, har aka kai jabalun, duk wanda ake bambantawa yadda yake girmansa. Amma na mala'ika shi kuma alat taƙadiri lada ɗaya kaman dutse ne wanda yake da kilomita 10, mil 10, faɗinsa mil 10, tsayinsa mil 10, samansa, shigansa a ƙasa mil 10. Kamar wannan shine ƙwaya ɗaya irin na wazanin ladan aikin mala'ika. Wato aikin ba iri ɗaya ba ne da aikin ɗan adam. To abin da ake amfani, kowane harafi, harafin yana ba da mala'ika nawa. Kowane harafi yana ba da girman mala'ika ne. Kowane harafi zai ba da mala'ika, kowane harafi mala'ika ɗaya. La ilaha illallahu, in aka yi fakkin harafinsa harafi 15. Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, harafi 19. Kowanne to ga yanayin mala'ikan, ga girmansa, wanda yuwazinu asqalul ibadatul alami baina sakalaini aljinnu wal insi. Yani to kaga idan an duba anan abinda yake baka hadisin warware yanayin hadisin yadda yake zuwa, man atani yamshi ataitu har walatan, kaman hadisin man taqarraba ilayhi shibran taqarrabtu ilayhi ba'an. To wannan da shine aka warware, man taqarrabtu ilayhi shibran taqarrabtu ilayhi ba'an. Man taqarraba ilayhi shibran, idan ka matso Ubangiji bi shibrin, to taqarraba ilayka ba'an rabbu. Wa qawlu wa in atani yamshi, idan mutum ya zo mun yana tafiya, ataitu har walatan, sai in zo masa wato da gudu-gudu, kamar haka fasaran hadisin yake. Man atani yamshi ataitu har walatan, wanda ya zo mun yana tafiya to zan zo masa a guje mu haɗu. Yuridu, abin da yake nufi, izasta garaka auqatahu fi dhikri, idan bawa ya shigar da lokacinsa gaba ɗaya cikin ambaton Allah, to shine ma'ana man atani yamshi kenan. A haɗaitu ma la tu'id bil uqul min as-sawab, Ni kuma zan zo masa bi harwalatin, ni kuma zan bashi a ɗaitu. Ka gani, man atani yamshi, wanda ya yi istigiraki cikin cikina da zikirina da ambatona, ni kuma ataituhu har walatan a ɗaituhu, kaga ataituhu a ɗaituhu, zan bashi ma la tuhid bihil uqul, abinda hankali ba zai iya kewayewa da shi ba, mina sawabin daga lada, wala tantahi ilayil azkaru, kuma afkaru, kuma tunaninsa bai kare akan haka ba. Fa inna subhanahu wa ta'ala ya qulu, Ubangiji yana faɗa a cikin Alqur'ani, wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirati, masu ambatan Allah maza, masu ambatan Allah mata, a'adda Allahu lahum magfiratan, su Allah ya musu tanadi na gafara, wa ajaran, da lada aziman mai girma. Kaga wannan shine abin da ake nufin in atani yamshi ataitu har walatan. Kaga zubin da Allah ya innal muslimina wal muslimati zuwa wazakirina Allah kasiran wazakirati a'adda Allahu lahum magfiratan wa ajaran azima. To ladan da Allah ya bawa masu zikiri mai yawa babu kamansu. Kaga wannan shine bayar haka. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallama, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man shagalatu zikiri an mas'alati, man shagalatu zikiri an mas'alati, wanda ambatan Allahnsa, yin ambatan Allahnsa ya jinkirtar da shi ga barin roƙon Allah, ma'ana yana ambatan Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, wani kuma yana ya rabbi kamun kaza, ya rabbi kamun kaza, ya rabbi kamun kaza, ya rabbi kamun kaza. To mai zikirin shine istigiraƙinsa cikin wannan zikirin, to Allah zai bashi abin da shi wannan mai tambayan ba a bashi ba. Man shagalatu zikiri an mas'alati, wanda zikiri na ya shagalantar da shi daga tambaya na, a ɗai tufa kuma udiyar sa'ilina, zan ba shi fiye da abin da masu roƙo na suka roƙe ni. Allahumma ja'alna mimman yajiduna hadhihi al-ajr aw as-sawaba. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallama, da faɗin manzo Allah, haza jumdan, haza wannan jumdan wani dutse ne, jabalun kana yasiru alaihi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah yana tafiya akan wannan dutsen. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce siru, ku yi tafiya. Sai ce sabaqal mufarriduna, masu kadaita Allah su suka riga. Kalu sai aka ce wa ma mufarriduna ya rasulullah, su waye masu kadaita Allah ya rasulullah? Kala yace al mustahtaruna bi dhikrillah, wanda suka nitse cikin ambatan Allah. Manzo Allah ne yake faɗa akan wannan dutsen, haza jumdanun, dutse ne. To dutse ne wanda manzo Allah ke tafiya akan shi. Sai aka ce kamar an tambaye manzo Allah, to me kake nufi ya rasulullahi da wannan dutsen? Ma'ana yana musu ishara ne saboda girman irin ajiyan da Allah ya kansa, kuma ya faɗi sunan dutsen wanda ba sani ba. Sai ya ce to almustataruna bi zikrillahi, wanda suke yin zikirin Allah, ya ba'u zikira anhum asqalahum, wato Allah yana ɗaukan ambatansu wajen nauyin su, fayatuna yawmal qiyamata hifafan, suna zuwa ranar tashin kiyama gashi nan gayi da nauyi, amma kuma kaman babu, kaman ba nauyin. Fa za ma'anar harwala min Allah ta'ala, wannan shine ma'anar harwala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin wani hadisin sa, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ranar tashin kiyama ta yi, to za a ga ƙura na tashi. Idan an ga ƙura na tashi, ka karɓi abin a hannunsa mana in ya jefar fa. Idan ya sa ƙuran ya tashi, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce to wa za a gani? Ya ce izan jalal gubbaru, idan ƙura ta watse, La tara illa zakiruna, ba za ka ga komai ba, zakirai ne kawai a ranar tashin kiyama suke tafiya suna zikirin Ubangiji. Wannan su ne mustahatiruna bi zikirin lahi. Fa haza ma'ana alharwala min Allah ta'ala, wato Allah ya gamu da ya gamar da bawa mai ambatan Allah mai zuwa yamshi, huwa idahu min sawabi, shine Allah zai bashi lada, shine harwala. Ma la tudiquhu alqulu wa la tanta ilayhi al-afkaru, hankali baya iya kiyayewa kuma tunani baya iya kawowa. Fala ya alamu illa huwa subhanahu wata'ala, ba wanda ya san wannan sai Ubangiji ya tsarkaka. Kama kala fi ayatin, kamar yadda Ubangiji yake faɗa, fala na ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayun, rai bata san abin da aka ɓoye ba, min qurrati ayuni, na daga sanyin idanuwa, wato abin da aka ajiye wa zakirai. Fala ta'lamu nafsun, rai bata san ma ukhfiya lahum, abin da aka ɓoye musu, min qurrati ayun, na sanyin idanuwa, wato wa'inda suke da irin wannan tsari na zikirin Ubangiji, to ga irin kyautan da Allah yake musu kuma an ɓoye ba wanda ya sani. Wa qawlu fi hadisin, da fadinsa cikin hadisi, muhbiran anillahi ta'ala, Allah ya faɗa labari, adattu li ibadi salihin, na yi tanadi wa bayina salihai, ma la ainu ra'at, abin da idanuwa ba taɓa gani ba, wala uzunu sami'at, abin da kunnuwa ba su taɓa ji ba, wala khatar ala qalbi basharin, babu wanda tunani ya zo masa a cikin tunaninsa. Wannan abin da ake nufi shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo a cikin siffan budul khalqi, shine wannan hadisin. Fa innahu yudi ta'ala, Ubangiji yana bawa bawa mai zikirin Allah bila haddin wala hisabin, ba iyaka babu kuma hisabi, babu lissafi. Fa haza ma'anar harwala, wannan shine man atani yamshi ataituhu harwalatan fi haƙƙin subhanahu wata'ala, cikin gamuwar gamar da abin da Ubangiji yake wa bayi wajen ba su. Wa ma man talabal haqiqati, wannan shine a zahirin maganan da jiya muke yi kenan. As-suluk wal haqiqati, wannan a muqamin shari'atu ne ake magana. Wannan a muqamin shari'a ne ake faɗan irin abin da hankali ma ba zai riskan ba. To in aka koma muhallin haƙiƙa, kaga misali a muhallin shari'a an gaya maka kowane harafi, kafin kowane harafi ma abin da za ka gane cewa wanda ya aiki guda ɗaya falahu asharu hasanatin, yana da lada 10. Man jabil hasanati falahu ashar amsalha, wanda ya zo da aiki mai kyau yana da lada 100, yana da lada 10, ila sab'a mi'ati dhifin, yana da lada 700, ila afi kasiratin, yana da lada adadin da ba wanda ya san adadin sai Allah. Wannan shine sai ya maka fakkinsa ka gane ga yadda ake tafiya da shi, amma a muhallin shari'atu. Wa ma matsalabul haƙiƙati, matsalabi na haƙiƙa, wasu suluk da suluki, fa inna haddaha, shi haddinsa, huwa ruju ila Allah ta'ala min ɗaba'in nafs, shine ka dawo daga cikin ɗabi'unka. Kaga man bana idan man taqarraba ilayhi shibran, wanda ya nemi kusanci gare ni shibran, taqarrabtu ilayhi ba'an. To abin da ake nufi a nan, arruju ila Allah ta'ala min ɗaba'in nafsi, ɗabi'an nafsul ammarata bisu'i, ɗabi'an ita ce mazmumiya. Wani aiki kake yi na sabo ka bari? Abin da ake magana kenan, wani aiki kake yi na sabo ka bari? Kamar yadda aka zargi ɗan adam da cewa a taj'alu fiha man yufsidu fiha, to fasadun ne, man yufsidu fiha wa yasfaku dima'a, zubar da jini. Wayannan ɗaba'i'u ne wanda suke mazmumai ne. To wanne ka bari daga cikin wa'innan ɗabi'a?
Ka bar fasadin fil ardi, ba ka yin barna, ba ka yi da wani, ba ka ƙarya, ba ka zina, ba ka sata, ba ka kaza, ba ka kaza, ba ka kaza. To wannan barin san shine haddu huwa ruju ila Allah ta'ala min aba'in nafs, shine wa ma ubari'un nafsi inna nafsa la amarata bisu'i. To barin wannan munanan ɗabi'an shine dawowa ila Allah. Fa innal abda, shi bawa, khuliqa matbu'an ala idbari, an halicce shi ne an masa tambari alal idbari anillahi, ga abin da Allah yake so, shi kuma ga abin da yake so. Haka ɗan adam yake. Shi yasa manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa wasu ba sa shiga aljanna sai an sa musu sarƙa da mari tukuna kafin a sa su aljanna. Kuma mafiya yawa haka ne. In ka lura, tashi ka yi sallah, lokacin sallah yayi, ai da kunkuni ake yi aksari, sai an jawo mutum ka yi aikin alheri, ka yi kaza. Duk wani abu hujibatul jannati bil makarihi ne. Aljanna an kewaye shi da abin ƙi ne, amma annara wuta an kewaye ta ne da sha'awa. Ita sha'awa ne ke kai ka, ba ka so ne shi ake tirsasa ka. Kaga sai an ɗaure mutum tukuna sa shi aljanna. Eh, ana jin shi yana kakkaucewa, ana jansa yana kakkaucewa. To wannan shine kaga matbu'un alal idbari an Allah wal ishtigalu an bi ishtigalihi. Mutum ya fi shagala da shagalansa bi muqtadiyati ɗabi'ihi, saboda abubuwan da aka hukunta a ɗabi'arsa wa hawahu da son zuciyarsa. To wannan son zuciyar, kaga ai Allah ya ce wa ma man khafa maqama rabbihi, ka gani, wani har me nafsa anil hawa, ya hani zuciyarsa ga barin son zuciya, kaga fa innal jannata hiyal ma'awa. Kaga ai nahan nafsa anil hawa, kaga ya hana wannan. To ai matsabu anil idbarin kenan. Aujabar rujua ila Allah ta'ala, an wajabtar da komowa bawa zuwa ga Allah. Fama huwa, to menene haka fihi ala haddi qaulihi, akan haddin faɗin Ubangiji, fafirru ila Allah, ku yi gaggawa zuwa ga Allah, inni lakum minhu nadhirun. Fafirru ila Allah, ku yi gaggawa zuwa ga Allah, inni lakum minhu nadhirun mubin, ni mai gargaɗi ne, mubinun a bayyane. Ai yani min al-muqtadiyat daba'ikum wa hawakum, cikin abubuwan da aka hukunta muku na daga ɗabi'arku, daga son zuciyanku. Ɗabi'ar nan ita ce ƙasa, ita ce ɗabi'ar. Saboda ita ƙasa gaba ɗayanta an yi ta ne da ita aka haɗa, aka cuɗa, aka yi ka, saboda shi ne yin babanka, da shi aka yi babanka. To ita ɗabi'an ƙasa gaba ɗaya ɗabi'an zunubi ne, zunubi ne. Kaga muqtadiyatun ɗabi'akum kenan. An cuɗa shi da hawa, ga son zuciya, shi ta'adda ne ga baki ɗaya lamarin ƙasa, ta'adda ne. To wannan ruhi kuma tsarkakakke ne tsaf, shi kuma bai da wani abu. Saboda haka aka haɗa shi waje ɗaya, sai aka ce ku ƙwaci junanku. Eh, ko za ka ga nan gurin Ubangiji yana magana, falakata hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba faqu raqaba wa idabin fi yawmin zi masgaba. Ubangiji yana cewa ɗabi'a, idan da za ka shigar da hannunka cikin ajihu haka za ka yi alheri, to za ka ji mutum yana baka shawara. Hawa kenan, annafsu. Da ka jira cewa in kana niyyar ka bashi ₦1000 ne, sai ce ka bashi 500, zai yi farin ciki. Ana nan ana nan ce ba canji ne ana ba shi 300. Kafin ka fitar da hannunka daga cikin ajihun ya baka shawarwari. Sai dai bugu ɗaya in kai niyya in kai hakan kawai ka cire, to wannan kaka da son zuciya kenan.
To in ka lura da wannan gabaki ɗaya, aikin hawa ne, son zuciya ne. Kuma shine zuciyan ita ce annafsun da ake magana, saboda aikinta ne wannan ta aikata. Inda za a yi wa mutum aski, to kana bin shi kan na walƙiya, sai ka ga ina ma ka wanka marmari, ina haka zai ta gaya maka. To ɗabi'an nafsu ne, shi ruhi ba shi da wannan ɗabi'a, amma nafsu ce take ja. To in ta yi rinjaye sai a bugi mutumin, duk abin da zai faru ya faru. Za a ce koma me za a yi. To irin wa'annan, to duk wajen ɓangaren a gane wannan ɓangaren ga yadda yake, wannan ɓangaren ga yadda yake kenan. Wa qawlu subhanahu wa ta'ala, wa anibu ila rabbikum, ku komar da kanku zuwa ga Ubangijinku, wa aslimu lahu, ku miƙa masa wuya. Wa aslimu lahu, ku miƙa masa wuya. Wal inaba ila shay'in, komawa zuwa ga wani abu, hiyar ruju'i an biddihi, shine ka koma ga barin kishiyar. Wal inabatu ila Allah, da komawa zuwa ga Allah, hiyar ruju'u an mutaba'atin nafsi wal hawa, shine mutum ya koma ga barin bin son rai wal hawa da son zuciya. Fa inna hadha al maslak, to wannan maslakin mashigan, ko maslaku jami'in siddiqina. To in ka samu haka, to ka samu kujeran da siddiƙai suke kai kenan. Kaga zuwa kan kujeran siddiƙiya aiki ne ja, saboda ba za ka kai kujeran siddiƙi ba, ba za a baka ka samu siddiƙanci ba sai ka kankare dukkan wa'innan bala'o'in, sai ka kankare su. Allah ka kai mu. Fainahum, domin su salaku ila Allah ta'ala bi ruju'i an nufusihim, ka gani ko sun shiga wajen Allah ne saboda sun bar son zuciyarsu, wa hawahum ila ishtigali billahi ta'ala, suka shagala da Allah, wa du'abu ala khidmatihi, suka dawama akan hidimansa, wal adabu bayna yadayhi, da yin hidima amin ladabi a gaban Ubangiji. Komi in aka ce Allah ya ce saman wadatan, duk bala'in abin sai a ce sai su ce sun ɗauke komi, sai su ce saman wadatan alallahi. Fa innal abda, domin shi bawa abda huwa bayna yadillahi, domin ya bai abadan har abada, huwa bayna yadillahi, yana gaban Allah ne. Alima zalika am jahilahu, ya san haka ko ya jahilta, ya kamata ya san waye yake lura da shi, shine Allah. Kaga ma'ana Allahu nazirun ilaihi kenan, ka san Allah yana kallon ka. To tunda Allah yana kallon ka, to ina zaka buya? Har abada dai kana gaban shi ne, saboda haka yana kallon ka. To kaga sai ka sa ya zamo maka alƙali wajen hukunci. Kullum da ka kalli abu sai ka ka'annahu yaraka, kawai gashi yana kallon ka. To wannan mizanin yana taimakon mutum wajen kiyaye Allah. Alima zalika am jahilahu, mutum ya san yana gaban Allah ne ko ya jahilci yana gaban Allah, a gaban dai Allah yake. Wa ma'anar hadis ala haza, ma'anan hadisin akan wannan, ma taqarraba ilayya shibran, man taqarraba ilayya shibran, duk wanda ya nemi kusanci gare ni shibran da taki, taqarrabtu ilayhi zira'an, ni kuma zan matso shi da zira'i. Kaga dai an riga an gaya maka matsowan ba wai tashi daga nan zuwa nan ba ne ko a'a, amma hadisin haka ya zo. To amma abin da ake gaya maka menene ina ba in aka ce a matsayin shari'atu yaya abin yake, man taqarraba ilayya shibran ya yake a ɓangaren kaga zikirin Allah ne. A nan kuma a matsalaki na matsalabi na hakika, shi kuma man taqarraba ilayya shibran, barin wani abu, ka bar saɓon Allah ka dawo kan ka koma zuwa ga Allah, ma'ana ka bar hawa mutba'an, ka bar ɗaba'i'un da suke mazmumai, ka tunkari Allah. To kaga man taqarraba ilayhi shibran kenan, taqarrabtu ilayhi ba'an. Inna taqarruba ila ma, inna taqarruba ilayya, domin neman kusanci zuwa gare ni, min mutaba'ati nafsihi, Na daga bibiyan kansa, wa hawahu, bin ruju ilayya, ya dawo ya bar abin da yake ya koma kaina. Taqarrabat ilaihi zira'an, taqarrabtu ilaihi zira'an, to ni kuma zan kusance shi da zira'i. Wa taqarrubullah lil abdi, kusancin Allah da bawa, fi hadhihi martabati, a wannan martaba, huwa ida'uhu qisdan, shine Allah zai baka wani rabo min munasabatil hadaratil ilahiyya. Zaka dinga samun waɗansu abubuwa wanda suke da munasaba da hadara ilahiyya. Fa inna nisbatul hadarati, domin nisba na hadaran ilahiyya, nisyanu jamil akawani, da ka mance da dukkan kaunu, za ka mance da su. Da ka yi wa ma'ana, za ka yi wa kaunu sallan gawa gaba ɗaya. Wazi habiya min akalil insan, kuma zai tafi gabarinta daga hankalin mutum. Liburuzi ma hunalika, me zai bayyana abin da ke cikin nan halaran na ilahiya, min al'ulumi, na daga ilimai, wal ma'arifi, da sanin Allah, wal asrar, da sirrori, allati la tuskaru, wanda ba a ambatansu, wala tu'rafu, ko ba a saninsu. A wannan cancantan wannan nasban, to a wannan lokacin ne ko mutum yake samun irin wannan abu. Ka samu ulumu minallahi, ka samu asraru minallahi, ka samu ma'arif minallahi subhanahu wata'ala. To wannan shine zai wasa ka ya kawo ka yanda ake nufi. Allati la tuzkaru wal ajaibu, da ka ga al'ajabi, allati ta ujizul uqul an dhikriha, wanda kwakwalwarka ma ba ta iya barin ka ka faɗa ba, saboda abun mamakin da ke cikin irin wannan matafiyan, saboda ka samu nisbatul ilahiyya, wani abu. To ba za ka iya yin maganan komai ba, sai dai ka ga abu kawai yana zartuwa, abu yana zartuwa. Final insana, shi mutum, iza ulike fi hadaratin, idan aka jefa shi cikin hadara, za a bat anhu nasba jami'al akawani, to abin da zai tafiyar da shi shine zai mance ga dukkan kaunu gabaki ɗaya. Wa huwa gayatul qurbi min Allah. To idan mutum ya samu haka, ya samu isa matuƙa wajen kusanci da Ubangiji. Wato kaga an ta'budallaha ka annaka tarahu kenan. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To wannan matakin na biyu, an ta'budallaha ka annaka tarahu, zaka bauta wa Allah cikin dukkan lamarinka, ga ka ga Allah ne. In ko baka ganin sa, to shi ubangijin yana ganin ka. To kaga wannan bai kai wancan ba. In baka ganin sa, shi yana ganin ka. To abin da yake faruwa, malaman sufa suna cewa wa minhum man yara Allah fi kulli shay'in. Daga cikin mazaje akwai wanda yake ganin Allah cikin kowane abu. To yara Allah fi kulli shay'in ɗin nan, yara annahu amamahu, yara annahu ma'ahu, yara annahu yarahu. Shine wa minhum man yara Allah ba'da kulli shay'in. Akwai wanda yake kallon Allah bayan komi, ana gabatar da abu zai gane Allah ne fa. Wa min man yara Allah fi kulli shay'in, man yara Allah fi kulli shay'in, man yara Allah qabla kulli shay'in, man yara Allah ba'da kulli shay'in. To duka wannan maratib ne na sufanci. Saboda haka idan ya zamo kowane lokaci kana ganin Allah cikin lamarinka, ai a Hausa idan da ka yi wa mutum shi ya ce ka ji tsoron Allah, bi ma'ana wasu kuma za su ce ka ga Allah fa akan wannan magana, ka ga Allah akan wannan magana. To ma'anan ganin Allah ba wai ka gan shi da wannan ido ba, a'a, jin Allah yana tare da kai, yana ganin ka, kuma ka san yana ganin ka, shine ganin Allah. Shi ake nufi ganin Allah. Ba wai ka gwaggwale ido ka ce za ga Allah ba, haka ake nufi ba. Domin gani ai yana da ma'anoni daban-daban. Domin ai mutum yana ganewa ba wannan idon ne kawai ke gani ba. A'a, shu'uri yana gane, ka san Allah yana gurin, gani ne, yana ganin ka. To ko ba haka ba, wannan idon in ka rufe, ai kana rufe idon zai nuna maka kaga wani abu. In ya nuna maka ka gani, ko kaga duhu, ko kaga fari, ko kaga wani abu, to me yasa da ka rufe idon ka gani, me ka gani, ya kai ka gani, tunda inda ido ne ake gani.
Ko ba haka bane? Saboda haka yana da ma'anan da yawa na ganin, kuma ba za a iya kaucewa akan hakan ba. Wa gayatul qurb min Allah ta'ala, wa gayatul qurb ar-rabb min abdihi, gaya isa matuƙa na kusancin bawa daga Ubangiji daga bawansa, wa mahaddul insan da ma kewayen mutum, huwa fi gayatul bu'udi, yana isa matuƙa na nisa anillahi ta'ala lishtibakil haqa'iqil wujudi fi aqalihi, wato cakuɗawa na haƙiƙan kaunu cikin hankalinsa, wa ta'alluqu shahawati da ratayin sha'awa biha tamattu'an wa talazzuzan, sha'awa tamattu'i jin daɗi, jin daɗi dai tamattu'an jin daɗin tamattu'i, talazzuzan jin daɗi na ɗanɗana, wakti saban jin daɗi na tarawa. Falihaza wannan abun wannan shine ba'udatin nisbatul li hadaratil ilahiyya, shine abin da yayi nesa ga halaran ilahiyya tsakanin bawa da Allah. Fa iza akhadha fi taqarrub ila Allah ta'ala, amma idan mutum ya nemi kusanci zuwa ga Ubangiji bi mu fara qatil akawani, ka bar kaunu, ka bar jin daɗi, ka bar sha'awa, ka bar kuɗi, ka bar iktisabi, ka bar 'ya'yanka, ka bar matanka, ka bar wani abu na ɗanɗana, ka bar kaza, ka bar kaza, wai nan to za ka samu kusanci wanda yake kusanci wanda wannan ne hijabinka. To shine dalilin suke cewa idan za ka nemi kusanci ga Allah to sai ka yi wa duniya sallan gawa. Sallan gawa kawai ka san an mutu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To kaga an tafi kenan, ka san kawai ba wani abin da ya rage. To in baka yi wa duniya, baka yi wa kaunu sallan gawa ba, to haɗuwanka da Allah, ma dama kana tuna 'ya'yanka, ma dama kana tuna matanka, ma dama kana tuna dukiyarka, ma dama kana tuna ɗanɗanon abin da kake son ka sha, to wannan tsakaninka da Allah ku gana sai dai jifa-jifa. Za ka zo ka koma, za ka zo ka koma, za ka zo ka koma, amma ba za a samu yadda ake bukata ga baki ɗaya ba. Wannan shine wallahu alam. Wa adam al-ishtigali biha, kar mutum ya shagala da su. Wa kaza fi zalika, zai riƙe yasira min al'amali, aiki ɗaya zai riƙe guda ɗaya. Fa huwa ma'ana ashibru, ka gani shine ma'anan shibran ɗin nan. Man taqarraba ilayya shibran, da ɗan ƙanƙanin nai da kake gani da shi ake farawa. Ba karon farko ka fara da ɗirke ke ba. Ai ko saɓon Allah idan kana son ka bari ya baru, in dai har Allah ya yi ka a cikin masu yi ne, to ana in aka nisanta sai a gwada, gwadawa ake a hankali ake rabawa. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo duniya, aka turo shi a annabta, masu shan giya, Larabawa suna son giya. To a shan giyan nan ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bai hana su gabaki ɗaya ba, taki taki yayi, ya ce a je a sha giyan, bai hana ba. In an yi sallah lokacin kafin sai a sha giya kafin lokacin sallah, kowa in ya sha giyansa kafin sallah ta watsake, ya ta sake shi. To daga nan bayan sallah zuwa wani sallah, to haka za a yi sallan, amma lokacin sallan suna watsake. To daga baya ne tukunna ka ce to shikenan, tunda an fara raba ku da aikin jifa-jifa, shikenan an yanke a yau. Kar innal hamra wal maisir wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu. Ka gani? Amma kaga farko wala juna alaikum in dai ko babu laifi dan kun sha giya.
Ya, amma ku ji tsoron Allah, ku zo ku yi sallah kuma. Irin wayannan, to kowane irin abu, kamar mutum makareci ne, ba a cewa kamar ƙaryan gabaki ɗaya, ba zai iya ba, ya ɗauko shi da faɗi. Sai dai a ce ka dinga aunawa a rana ini ƙarya nawa kake yi. Yana yin ƙarya kamar guda 100, sai a ce to shi kenan ka rage 10. Ya lissafa ya ga ya zai ya rage 10, sai a duba ce to a ina ka fi yin ƙaryan, misali a ina ka fi yin ƙaryan, in ya je wajen hira ko in ya haɗu da abokanai. To wannan, to a cikin irin wannan ne a haɗuwa da abokanai sai a ce to ka rage haɗuwan da su, ba ka rabu da su gabaki ɗaya ba. To ana nan ana nan, to daga nan ne za ka ga mutum har zai iya ragewa. To kaga shine bi ma'ana man taqarraba ilayhi wa akhadha fi dhalika yasira min al-amali fa huwa ma'ana shibru taqarruba ilayhi, shine taki na neman kusanci zuwa ga Allah ta'ala, zira'an zuwa zama ya zamo zira'i. Fa innahu yaziqahu subhanahu wa ta'ala min lazzatil ishtigali bihi, abinda zai dandana daga wajen Ubangiji min lazzatil ishtigali bihi wa lazzatil iqbal al abdi alaihi, da jin daɗin shagalan bawa da shi, da jin daɗi na fuskantan bawa, iqbali na bawa alaihi, wani siyanihi da manta shi, fi waqtiha, a cikin lokacin ta jami'al akawan, cikin dukkan kaunu. Ya ziqa fi hadha aksaru mimman taqarraba ilaihi, zai ɗanɗana masa fi haza a cikin wannan aksaru mimman taqarraba ilaihi, mafiya yawa daga cikin abin da aka samu kusanci zuwa gare shi. Fa huwa qisdun, wannan shine rabo min munasabatil hadaratil ilahiyya, wanda munasaban hadaran Ubangiji yake samunsa. Wa dhikru fi nafsihi, da kuma ambato cikin ransa, ai zikirullahi, ka dinga ambaton Allah. Huwa shi kuma min nasbil hadaratil ilahiyya, zikirin nan shi ne yake gwamuwa da aikin ka na ruju'u ilallahi. Ga zikiri, ga kuma kana neman ka yanke daga wani bala'i. To ga zikiri ga wannan tunanin, domin in ka yi abin sai ka ɗaure shi. Idan ka rage shan giya, to ka ɗaure shi da astaghfirullah, ka ɗaure shi da salatu annabi, ka ɗaure shi da zikirin Allah. Kana ƙoƙarin wannan, kana wannan, to daɗin wannan shine zai danne maka wancan bala'i. Dole sai ka haɗa abu biyu, dole sai ka haɗa abu biyu. To idan ka yi hakan, to insha Allah bi iznillahi kana tafiya kana tafiya, sai ka sake ka ce to ƙarya kuma ya za ka yi ka rage, sai ka ɗauna. In ka ɗauka ita ma sai ka haɗa ta da istighfari, ka haɗa ta da salati wa annabi. To shi yasa manzo Allah yake cewa, Ubangiji yana cewa kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. To rana ala qalbihim ma kanu yaksibun ko qulubihim ma kanu yaksibun. Zuciyan bawa, domin duka zuciyan farare ne kal, zuciyan bawa fari ne kal, ba shi da wani datti. Ebo wa'innan tarkacen ya jajjona wa zuciyarsa cikin son zuciyan, to shine yake duk gurin da ya zo sai ya manne, gurin da ya zo sai ya manne, gurin da ya zo sai ya manne. To idan ya zo ya ce to zai bari, to kankara ne, to astaghfirullah ne, shine yake kankarewa haka. Shine rana ala qalbihi ma kanu yaksibun. Iktisabin aikin da mutum yayi, to shine aikin zai dinga mammannewa, kamar an watsa kwalta a jikin farin kaya, to haka zai manne. To in aka zo, to rana ala qalbihi, sai a zo ana kankarewa, ana kankarewa, zunubin ake kankarewa da astaghfirullah, astaghfirullah. Shine li kulli shay'in saqalatun wa saqalatul qalbi zikrullah. Shine dalilin wannan. Kowane abu yana da magogi.
Sabulun wanke shi. To sakalatul qalbi zikirullahi ne. To zikirullahi, istighfari, salatu wa manzo Allah, la ilaha illallah, duk sunan su saqalatun, zikirullahi ne. Zikirullahi ne. To in aka kankare aka kankare, to sai a bar gurin an gane yayi zunubi amma an share, amma yayi. To sai bar roɗi-roɗi, shine rana. Shine rana.
Ya dafe.
Ya dafe, ya bar alama amma an shafe. Ka san in kaya aka ɗiɗɗiga masa wani abu ko an wanke, za a gane an wanke, amma kuma akwai alama. To wannan shine. To wani gabaki ɗaya za ka ga aikinsa haka ne, ya tafi da wannan aikin, amma zikiri shine ke kawar da wannan abun, shi ke kankarewa. To shine ma'anan abin da ake nufi a nan, in Allah ya yarda. Ƙala Ustazu Abul Qasim al-Qushairi, Ustazu Abul Qasim al-Qushairi yana cewa radiyallahu anhu, azzikirul manshurul wilayati, shi zikiri shine manshurul wilayati, daga kansa ne ake yin foundation din walitaka. Zikiri da shi ne ake tada wilaya mafaransa. Wa manarul wuslati, shine kuma manar, alama haka wanda yake nuna in ka zo masallaci sai ka ga daga kaga ka ce wancan masallaci ne saboda manarar nan. To alama ce, zikiri ne yake nunawa. Eh, shine faman udiya zikira, duk wanda aka ba shi yin zikiri, duk wanda aka ba shi yin zikiri, faqad udiyar munshur, an ba shi matasan wulaya. In dai aka azarta ka da yin zikiri, to Allah ya baka dama kenan zaka zama wali. Eh, domin ka samu kayan aiki, domin zikirin baya yiwuwa ya haɗu ya gwamutsu da zunubi.
Ba zai yi.
Ai ba zai yi ba, ɗaya zai kau da ɗaya. To ka kuwa in ɗaya zai kau da ɗaya, to ai zaka zama masoyi, tunda abin yana sa maka lazza ne a cikin tafiyarka. To lazzan nan da ta matu'an, wanda yanzu ga shi ga misali guda, ai idan mutum yana zikirin juma'a, muna la ilaha illallah, la ilaha illallah, da gani a ce kana la ilaha illallah, la, ai baka nutsu ba, ai mai zikiri.
Yana ɗan haka.
To wannan ai tamattu'an ne,
Kuma ya nutsu. Eh.
tamattu'an ne. La ilaha illallah, da ga wani ma ba iya abin nan sai dai hakan, kuma la ilaha illallah yake faɗa saboda aikin shi yake nunawa. To wannan tamattu'in na la ilaha illallah din yana rangaji din daidai yake da yanda iska yake yi wa bishiya, tamilu yaminan wa shimalan. Ai in ta tsaya cak, ai ba wani ni'ima a lokacin.
Babu, babu, babu.
Amma in tana ɗan rangajin nan haka, ai ka san cewa ta kai, ta samu wani abu na tamattu'i da lazza ta samu. To haka zikiri yake. To wannan lazzan da tamattu'in shine yake danne maka ƙarfin wancan in ka zo. To can kuma aka zo aka ce to shikenan, a koma zikirin ya shiga na matasa, Allah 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 Allah, za ka ji wani irin abu kamar harshe ɗaya ne kacal yake motsi a gurin.
Ko kuna.
Ko ku nawa ne, amma harshe ɗaya ne za ku je na motsi. To ya daga nan za ka gane ya tattara kayansa ne ya dawo da shi wajensa. Ko ka yi shiru ɗin dai, lafazi ɗaya za ka ji. Ko ka yi shiru, gashi nan baki ne ya haɗu. To a lokacin da mai ganga zai zo yana buga ganga, ba za ka ji shi ba, sai in wanda bai yi nisa ba a cikin halara. Dan wannan za ka ɗauka ba wancan ba. To kaga ashe ainihin abin da ake nema man sha'ul wilayati ne. Yuridu bi julusi ala bisadil wilayati, abin da yake nufi zamansa akan shimfiɗan wilaya. Fa innahu yaqulu fi hadisul qudsi, to a nan ne yake faɗa a cikin hadisul qudsi, ana jalisu man zakarani, ai muna zaune da kai ne mai zikirin.
Ana jalisu man zakarani, ni abokin zaman mai ambatona ne. In dai za ka kira Allah to muna tare. Kaga jalisu man zakarani kenan. Wa huwa bi ma'anal qurbi, kaga ashe kusanci ya kai kusanci, ga ka gashi. Watakila ana ganewa. Wa qawlu wa in taqarraba ilayhi zira'an, idan ka samu kusanci gare ni zira'i, taqarrabtu ilayhi ba'an, ni kuma zan kusance ka ba'an. Yuridu yana nufi idza faraka kasiran min al-muqtabiyat dabi'i, idan ya rabu da dukkan abubuwa kasiran, ka bar abubuwa ɗabi'arka na hawa mutba'an wanda aka hukunta maka nan shine a ɗahu. Allah ce zan baka bima yunasibul hadaratul ilahiyya min al-azkari wal ibadat, ni kuma zan baka abin da zai dace daga hadaran Ubangiji min al-azkari, zikirin zai dace da kai, wal ibadat, kuma zaka ji daɗin ibada. Taqarraba Allah ilayhi ba'an, taqarraba Allah ilayhi ba'an, to ashe Allah ya matso ka da ba'u kenan. Wannan a bisadil alwuslati wa taqarrub ila Allah fil haqiqati kenan. Wal ba'u huwa ma yazharuhu Allah subhanahu wa ta'ala lizakiri, shi ba'a shine abin da zai bayyana, ma yazharuhu Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala, wanda Allah zai bayyana shi lizakiri ga mai ambato, min al mu'anasati, samun ta'annusi. Daga mai zikiri yana samun wani irin natsuwa, ala bi zikir lahi mu'anasa kenan. Yana la ilaha illallah, zaka ga yayi shiru, ya natsu, yana yi. Wani sai dai ka je na shi kawai ya san yaya yake ji a wajen Allah. Ba wanda ya isa ya gaya masa ba daɗin nama ba ne, ba daɗi, a'a, wani irin daɗi ne wanda ranka yake samu da wannan, wanda ba yanda za ka yi wani iya faɗa maka ya daɗin abin yake, sai dai kai ka faɗa irin yanda ka ji, saboda kowa yana zuwa masa ne gwargwadon masharabansa. Haka ne ko? To, fi naumi au ya ƙazati, ko a bacci ko a fili. Wa rubama azhara lahu harqal adati, yana iya yiwuwa daga wannan duk abin da ya faɗa Allah ya yi abin harqul adati, sai kaga yana magana a lokacin saboda yana cikin wani hali da ya rige shiga fadan Ubangiji, tunda ya zama jalisuhu, ya roƙi wani abu kawai take sai ga an yabo, saboda harqul adati ne. Hatta shahidul anwar tali'ati, har wani lokaci za ga yana kallon wani haske da yake bullo masa, yana iya gani. Wa nazilatin, mai sauka ne ko kuma mai bullowa ne. Suma yanta habiha, sannan zai ciki hatta ya raha, zai ganta tahumu habla qalbihi, tahumu za ka ga hasken na kewaye ka. Haumu shine kamar kifi a ruwa. To zuciyarka haka za ta dinga kasancewa, za ka je ta shafe, ba ta da nauyi, ba ta da komai, gwargwadon mutum ne. Ka san shi ɗariƙa wani irin abu ne, wato da mutane sun san ɗariƙa da su da yawa an yi ƙoƙari ne an hajjabe mutane saboda kar su gane. Kamar yadda ɗan boko baya son ya daɗe a cikin abin, baya son sauran su waye, kamar yadda masu mulki ba sa son sauran su waye, don in suka waye kowa zai ce yana so. Ai haka abin yake. To da ɗariƙa da haka an gane, to wallahi malam kowa zai shiga, zai gane, zai shiga, saboda alhairin da ke ciki, alhairin da ke ciki yadda yake nuna maka ga yanayin yadda abin yake. Wallahi tallahi idan mutum ya shiga za ka ga ko yaro ne fa ya karɓi ɗariƙa, kana kai kanka kana neman albarka jikin shi ne, saboda kofin da ya zo da shi nashi na sha ɗin ba irin naka ba ne. Kai kana nema Kai kana neman albarka a jikinsa, shi yana neman albarka a jikinka. Haka fa abun ake, saboda kowa yana da wani irin tahassusi wanda Allah ya kaɗaice shi, shi kaɗai yake da wannan abun a duniya. Kuma komin yawansu haka abin yake. Babu wanda zai ce saboda wai baka bukatuwa da nasu, ba haka bane. Kowa yana da abin da wani bai da shi. Allah ya kiyaye. Tahumu haula qalbihi dakhilatun fi sadrihi, zaka ji zuciyarka kaman tana yawo akan ruwa. Irin lokacin zafin nan, ruwan ya baka irin daidai yadda kake bukata kuma tahumu kenan. Dakhilatun fi sadri summa yantahi laka, sannan zai kare an yaraha hallat fi qalbihi, zaka ganta ta sauka a cikin zuciyanka, wajalat fihi, kuma tana yawo a ciki hasken zuciyan dai. Faiza waqa'at fihi hakaza, idan ka samu haka aka sabtahu min ulumi, to sai a tara maka daga ilimai amran azima, a baka ilimi al'amari mai girma, hatta yu abiru amma ya ajizu anhu ahlad dirasati, sai a baka ilimin da yanzu sai ka zo kana magana da mutum a ilimi, kana faɗan ɗaya shi sai faɗa uku. In ka ce kaza da kaza da kaza ka karanta ne, shi kuma ya ce in ma kai kaza ai zai zama kaza, in aka yi kaza zai zama kaza. Kai kuma a lokaci ɗaya Allah zai baka wannan. Sai a ga kana ai akwai mutanen da ba malamai ba ne, amma sun faɗi abin ba nassin da zai goge, kuma ba ƙalla ba ƙalla rasulullahi. Haske ne ya ƙazifu Allah fi qalbi man sha'a min ibadi. Yawan zikiri yana ba da wannan. Yawan zikiri yana ba da wannan. Na'am. Li'annaha wala ya'lamu, kuma ba za ka sani min aina dakhalat alayhi tilkal ulum ba. Ba za ka san ya aka yi samu wannan ilimin ba, ba za ka sani ba. Li'annaha tunsabu fi qalbihi, wannan ana sawa ne a cikin zuciyar mutum bi wadil ilahi, Allah ne ke ajiye abin a cikin mutum. Wadil ilahi, wannan dai aikin guda biyu su ne, kar a mance da su. Da ruju ilallahi, al'inabatu ilallahi ma a zikiri, wayannan aikin guda biyu ne. Zikiri, sannan ka dinga tunanin duk wani abin da bai da kyau ka kawar da shi, duk abin da bai da kyau ka yi ƙoƙari ka daƙile shi, duk abin da bai da kyau ka yi ƙoƙari ka daƙile shi, ainihin hasken ya shiga. To shine anan za ka samu buɗuwan wa'innan insibab ɗin. Fahuwa ma na taqarrubul bilba'i, wannan shine Allah ya kusance ka kenan bilba'i. Suma yantaqilu ba'daha, sai ka ciru ila anwa'in, zuwa ga nau'i min hawariqil adati, na daga hawariqul adati, bi dawamil muhalafatihi, ka dawwama cikin sabawa li hawahu, ga barin son zuciya, wa ɗabi'ahu, da ɗabi'arsa. Wa naba'ul miyahi fil ardi, a'a kalmashi alal ma'i, wannan daga nan ne zaka dinga iya tafiya kuma akan ruwa. Wannan zai baka, zaka iya domin daga zaran kana sabawa hawa kuma baka tsoron komai akan abin da kake, to komai zaka iya yi. Kalmashi alal hawa alal ma'i, kaman kai tafiya akan ruwa, wal mashi fil hawa'i, kaman ka tashi kai tafiya a sama, ko wa huwa alahu, shi yafi tafiya akan ruwa wahala. Kai tafiya a sama ya fi tafiya akan ruwa. Walittakan mai tafiya akan ruwa, walittakan mai tafiya a sama ya fi, ai ya fi abin mamaki. Na ba iska, iska taka iska yake, wannan kuwa akwai alaman dan tauri tauri, ko ba haka bane? Na wa taksirul qalila, zaka iya abu mai kaɗan kamar da shi mai yawa. Ce kuna jin kishin ruwa, ya to ga wannan kowa ya sha, sai a sha ga baki ɗaya kowa ya ji ya ƙoshi. Kuma kai dai ka kalle shi ga abin, subhanallahi.
Ga abin kuma ya kai yadda ya kai. Wa naba'ul miyahi fil ardi, kuma zaka iya taba ƙasa haka ruwa ya fito in ana jin kishin ruwa. Arada Habila sababi, idan ka yi nufin ta babu wani sababi. Wata kawini darahimi, haka nan kuma kuɗi zai iya kasancewa a hannunka. Wal amwal wal arzaq, dukiya ko arziki, idza taja ilaiha, idan ka yi nufin kawai kana neman kuɗin bila sababin, babu wani dalili. Wa ka ilmihi bil mughayyibati, kaman sanin abubuwan da yake ɓoye qabla an takuna, kafin abin ya kasance Allah zai sanar da kai. Wa huwa ma na taqarrubu bil ba'i min Allah ta'ala lil abdi, shine al ba man taqarraba ilayhi ba'an taqarrab, man taqarraba ilayhi shibran taqarrabtu ilayhi ba'an. Allah ya kusance ka da wayannan ulumin kenan. To alhamdulillah, za mu sake tashi wayan atani yamshi kamar yadda muka tashi na biyu, wayan atani yamshi na jiya. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ilimi albarka, Allah ya ƙara mana sa manzo Allah, Allah ya shirye da mu, shirye da zuriyar mu, ya sa mu daga cikin bayan sa salihai, albarkan sai na Rasulullah. Ya? Eh. Ba yau 21 ba ne? Ko?
Eh, za a sa.
Na?
Za a sa ba.
22 ko?
Ok. Allah ya rufa su.
Kalla, game da irin wannan karama ya wai yanzu ba sa yin kuɗi a kan kalla, ba sa nuna karama kuɗi.
Yawwa, haba.
Abin da ya sa ba
Yanzu abu mu ga ya zama dala.
Abin da ya sa ba sa yin kuɗi saboda ba su nema su yi ba ne.
Wa ya ce maka ba sa yi?
Kalla, kamar dai karama ta yanke ne haka wajen faɗa mana.
Wa ya gaya maka?
Eh, ta yanke a wannan zamanin saboda tsoron Allah ta bai kai ba.
Ba karama ce. Ba karama yake ba, masu karama ne suka yi wani abu. Ka taɓa ganin Allah ya yi?